A gusar mishi da wannan ainihin musulunci. Malam, kar ku raba yanzu fa, da Allah ku yi haƙuri kawai. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Ya tabbata wani musulmi ne ko? To ba daidai ba ne kuma ta hanyar shakka ko tantama ko zargi a ce ai kuma za a fitar da shi. Bal la yazulu illa ba'da iqamatil hujja wa izalati shubha, intaha. Ba za a ainihin wato gusar mai da wannan imani da ake da yaƙinin shi ba sai bayan an tsaye da hujja a kan shi, sai bayan an kawan mai da duk abubuwan da suke bijiro mishi a zuciya da suke hana shi ya fahimci abin da yake ciki ba daidai ba ne, ya fahimci abin da yake ciki ga matsayin shi, sai an yi wannan. Aqulu, Malam Bandar bayan da ya gama kawo magana Ibnu Taymiyya sai ya ce: wa iqamatul hujjati ta'ani at-ta'akkud min tawaffur shurut takfir al-mu'ayyan fihi. Tsayar da hujja abin da take nufi shine a tabbatar an cika sharuɗan da za su sa a kafirta shi, waɗanda waɗannan sharuɗa akwai kal ilmil munafi lil jahal, a tabbatar cewa ya san abin da yake yi ɗin ba kyau, ko ku har yanzu yana da jahilcin abin da yake yi ba ainihin wato mugun abu ne. Sai an tabbatar mishi a ilmance ya samu wannan ilimin. Amma in har yanzu shi fa ya jahilci abin da yake yi, ya jahilci fuskar kafircin abin, to akwai sauran aiki a kanku. Ta iya yiwa ku ce, a to tun da ya ƙiya yadda ya ƙiya fahimta, a kafirta shi mana. A'a, ai ba wata fa'ida ce za ta haifar ban an kafirta shi, balle a ce ana fa sauri ne a kafirta ka, na haka kai sauri ka nuna mana matsayinka. A'a, za a bar shi ilimi ne har sai ya ɗauki hannu, har sai ya fahimta tukuna. Ina fata an gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wal qasdi al munafi lil khata, sannan sai an tabbatar da gangan yake yi ko kuskure ne. Kenan sai an tabbatar da cewa wannan abin da gangan ne, ba kuskure ba. In har yanzu a kuskure yake, ba da gangan yake wannan abun ba, to har yanzu bai cika sharaɗi ba, bai kai a kafirta shi ba. Wal ikhtiyaril munafi lil ikrah, sai an tabbatar cewa yana cikin hayyacin shi, wannan abin yana yi a cikin son shi ne da zaɓin shi, ba wanda ya tirsasa mishi ya yi shi. Sannan sai wannan sharaɗin ya cika. Wa adami ta'wil al-munafi li wujudi ta'wil, sai an tabbatar cewa ba wani tawili ne yayi ba, wanda in tawili yayi to nan samuwar tawili ta sa ba za a kafirta shi ba. Magana ce yadda take, sai fahimce ta a rigingince, sai gina ta akan haka. Aka yi ƙoƙarin nuna mai wannan tawili ne, sai ce ina tawili, gashi yana fitar da zahirin magana ne, don haka babu wani tawili a cikin abin da yake ɗin nan daidai ne. Kenan har yanzu yana ganin abin da yake kai, fassarar da yake kai ita ce daidai. Mu kuma mun san cewa wannan ta'awili ne. To matuƙar akwai ta'awili, to har yanzu bai kai a kafirta shi ba. Malam yake cewa wa alaihi, to a ƙarƙashin haka ku ji da kyau, duk wannan muƙaddima ce, yanzu ne zai zo ga makasudi. Fama qarrarahu ahlul ilmi, maganar da malamai suka tabbatar, min al akbar, na kafirci mai girma da zai hau kan irin wannan mutumin, fala yalzamu minhu kufru kulli man waqa'a fihi. Duk wanda ya afka cikin kafirci babba, matuƙar waɗannan sharuɗan ba su cika ba, tabbas ya afka cikin kafirci, to amma shi ba za a hukunta shi da cewa kafiri ba ne. Iz, domin kuwa, labudda min iqamatil hujjati alaihi, babu makawa sai an tsayar mishi da hujja. To tunda hujja bata gama tsayuwa ba, saboda me? Saboda waɗannan sharuɗa ba su cika ba, har yanzu bai kafirta ba. Jama'ar musulmi, kun fahimci wannan da kyau? Idan kun gane wannan da kyau, to za ka gane ashe musulunci toshe ƙofofi yake na kada musulmi ya kafirta, kamar yadda musulunci toshe ƙofofi yake na hanyar bauta kar ta faru. Amma in ta faru fa, yana buɗe ƙofofin da za a fita daga cikinta ne a rinka 'yantarwa, ana samun 'yanci. Musulunci Ashe yana toshe ƙofofin kafirta ne, amma yana mai buɗe ƙofofin shiga da dawowa cikin addinin Musulunci. Ashe abin da yake ɗiban matasa a yau, 'yan a kafirta su ji daɗi, ashe wannan tunani ne na Khawarijawa. Kamar yadda abin da ke ɗiban matasan yau, 'yan a ce a kashe wane, a zubar da jinin suwa ne, yau an kashe mutum 100 kaza, suna jin daɗi. Wannan jini ne na Shi'a da Khawarija. Shi'a da Khawarij su ne suke jin daɗin a zubar da jini, a kashe mutum miliyan kaza sun mutu, sai su ji daɗi. Musulmi ba sa haka. Musulmi bai jin daɗin a ce wane ya zama kafiri, su wane kafirai ne. Abin da yake so bushra, albushir, su wane sun musulunta, su wane da suka yi ridda sun dawo. To ya kamata ka fahimci wannan. Kun ji ƙa'ida ta biyu. Malam ya ce alƙa'idatu salisa, ƙa'ida ta uku, kufurul hakimi la yalzamu minhu jawazul khuruji alaihi. Kafirtar mai hukunci, mai hukunci ne shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ko hakimi, a ƙaddara ya kafirta bayan ya gama cika waɗannan sharuɗa gaba ɗaya waɗanda muka kawo, babu tantama a kai ya kafirta. Wannan kuma bai lazimta a tashi a mai tawaye, a kifar da shi, a yaƙe shi, a kafa wata gwamnatin ba. Nan ma kuma sai da wasu sharuɗan na yin wannan abin. Kaga matakin anan, shi yanzu ya tabbata ya kafirta, aikin da musulmi za su tashi wajen kaɓar da shi su ɗora wani kuma fa, shi kuma wannan aikin shi ma sai an cika sharaɗi. Jama'a, kuna fahimtar waɗannan abubuwa da kyau? Bayan da ainihin malam ya kawo waɗannan abubuwan kamar yadda gasu, ya ce wa zalika anna li jawazil khuruj ala al-hakimi khamsatu shurutin. Akwai sharuɗa guda biyar kafin ya halatta mai mulkin da ya kafirta, ba fa wanda bai kafirta ba, mai mulkin da an tabbatar ya kafirta, domin waɗancan ƙa'idojin da za su sa a kafirta shi sun tabbata, babu shakka. Ba fa ana shakka ba, ku kiyaye wannan. Ya tabbata ya kafirta, to kuma saura sharuɗa biyar mu kuma ta ɓangaren mu sannan za su halatta mu tashi mu yaƙe shi, mu kafa wata gwamnatin. الشرط الأول وقوعه في الكفر البواح الذي عندنا من الله فيه برهان. Abu na farko, mu tabbatar ya fada cikin kafirci karara, wanda ko kiyama muka je Allah ya tambaye mu muna da hujja. Su ne in ya cika waɗancan sharuɗan kenan. A shartu sani iqamatul hujjati alaihi. Na biyu shine tsayar da hujja gare shi, an ji an tsaye mai da hujja. A shartu salis, na uku, alqudratu ala izalatihi. Shin muna da shiri da ƙarfi da ikon da mun tashi za mu kaɓe shi? Malaman za su zo su ƙara bayani. A shartun rabe alqudratu ala tansibi muslimin makanahu. Muna da ikon mun kaɓe shi ɗin, musulmi za mu sa wanda bai da matsala irin shi ko makamanciyar shi ko wadda ta fi shi. Yanzu duk mutanen Iraki da za a ce su yi ƙuri'a a dawo da Saddam duniya ya ci gaba da yadda yake musu da, ko ta ci gaba a yadda take, dukkansu har 'yan Shi'an za su ce a gwamma Saddam ɗin ya dawo. Ko kun fahimta jama'a? Daga nan za ku gane cewa salaf ɗinmu sun fi kowa gaskiya, sun fi kowa tunani. Ba zafin ƙirji ba ne abin, ba ɗumin kai ba ne. Mala yake cewa shartul khamis Allah ya tarattaba ala hadha al-khuruj mafsadatun ala al-muslimina a'zam min mafsadati baqa'ihi. Sai an tsaya an yi nazari, shin bayan an kifar da gwamnatin shi, barnar da za ta biyo baya ga musulmi kada ta zama ta fi girma fiye da barnar da shi yake haddasarwa. Barnar da yake haddasarwa wadda za ta biyo bayan kashe shi za ta haddasar da irinta, eh, za ta haddasar da makamanciyarta, eh, za ta haddasar da wadda ta fi ta, eh, to bai halatta ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi, ya ce a cikin littafin As-Sarimul Al-Maslul, juz'i na 2, shafi na 413, Ibn Taymiyyah ya ce faman kana min al-mu'minina bi ardin huwa fiha mustad'af, wanda yake zaune a wata ƙasa daga cikin muminai, Sai zama yana ƙasar da yake an fi ƙarfin shi, an raunata shi, shi yana danne, an danne shi. Aw fi waqtin huwa fihi mustad'af, ko kuma yana ainihin wato wani lokaci wanda yake a wannan lokacin shi ɗin nan mai rauni ne. Falyamal bi ayati sabri, to ya aiki da aya haƙuri.